Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Saƙo na gaggawa zuwa ga Abubakar Maɗatai, wanda ya fito ya nuna rashin ladabi da rashin biyayya ga na gaba. Ko shakka babu, Abubakar Maɗatai, kai kanka ka san babba babba ne, kuma ko gidan giya akwai babba. Duniyar Musulunci ta shaida cewa Profesa Ibrahim Makari ba tsaranka ba ne kuma ba sa'anka ba ne, kuma a fage na karatu kai ma ka san ya maka nisa. Tunda baka ji kunyan fitowa ka ɗauki maganganu marasa daɗi ka jefa a kansa ba, matsayin shi na babba da kai, to mu ma ba za mu ji kunyan zuwa mu mai maka da raddi akan kalamai da kai na rashin ladabi ba. ‘Yan uwa, kamar yadda zan sanya muku yanzu, za ku gani, ku ji da kunnanku abin da Maɗatai ya yi a cikin janibin Profesa Ibrahim Makari, wanda ba mu taɓa tunanin haka daga gare shi ba. To kuma insha Allahu Rabbi zai girba abin da ya shuka da hannunsa daga gare mu. Mu masu goyon bayan gaskiya ne, ba ma goyon bayan kowa sai gaskiya. In ka yi abin kirki, mu yaba maka. In ka yi abu wanda yake ba na gari ba, mu yi maka nasiha kuma mu maka raddi. Domin me? Saboda gobe kakka sake. To saboda haka lalle lalle yan uwa, bari in sanya muku ku ji abin da ya faɗa, daga nan kuma sai raddi ya zo ya biyo baya. Bari in sa muku ku ji.
Kwata-kwata. To abin takaicin da lalacewar, sai ka ji kuma wani wanda ake ganin babba ne, wanda ake ganin yana da alaƙa ma da sufanci, shan mara'i hata tasawuf, amma wai irinsa zai fito yana magana cewa ai wannan abin siyasa ake, duk da cewa shi bai fito ba ƙarara yayi wannan magana cewar mafi yawan zindiƙai da aka kashe a cikin tarihi ya nuna cewa siyasa ce. To amma yaronsa ya fito ya yi fashin baki cewa hatta shi ɗan tamore da aka yi masa wannan abin, wai ai abin mamaki, wai ai ya saba da yan izala, ya saba da yan dariƙa, ya saba da yan faira, ya saba da yan kadirawa, ya saba da wane ne, wai duk ba a yi maka sai da ya saba da gwamnati. Wanda duk ya faɗi wannan magana suka ce masa qutilal kharrasu na ƙarya yake ai.
To alhamdulillah, yan uwa, kun ji abin da Abubakar Maɗatai ya faɗa akan Profesa Ibrahim Makari na rashin adalci. A ganina, in dai ana zama dan Allah kuma ana tafiya dan Allah kuma ɗariƙar Tijjaniya ta haɗa mu dan Allah, a ƙaddara Profesa Ibrahim Makari kuskure yayi, ai Abubakar Maɗatai kana da ikon da zaka iya samun wayan shi, ka kira shi tsakanin kai da shi ku tattauna a ga ina za a samu maslaha, ba ka fito social media kana maganganu waɗanda ba su cancanta ba, wanda ba mai taɓa tunanin waɗannan maganan za su fito daga gare ka ba. To tunda baka ji kunyan waɗannan maganganu ga Profesa Ibrahim Makari ba, wanda duniyan ilimi ta shaida yana sama da kai, ko kana da karatu, ai ka san akwai wanda ya fi ka karatu. Wa fawqa kulli zi ilimin alimin, duk ilimin ka akwai wanda yake sama da kai. A zamani yayi maka nisa, a ilimin addini yayi maka nisa, a martaba yayi maka nisa, a daraja yayi maka nisa, a shuhura yayi maka nisa. To bai kamata ya zamanta cewa ka fito kai tsaye kai irin waɗannan kalamai ba tare da ainihin ka tattauna ba. Idan baki ya san me zai faɗa, bai san fa me za a mayar masa ba. Muna nan muna da baki, ba ma kai ba, kowaye in dai zai zo ya keta alfarman mutum mai alfarma, to za ku madara ta kan shi. Yau mai ɓaro ta ya duro kanka, Maɗatai. Famani ita da alaikum fa atadu alaihi bi misli ma atada alaikum. Wanda ya ƙetare muku iyaka, in ji Allah, kuma ku ƙetare mai misalin yadda ya ƙetare muku iyaka. Zan tattauna akan abubuwa da na cire a cikin waɗannan bidiyoyi naka, kamar yadda 'yan uwa kuka gani. Kun ji yayi magana akan cewa ya dangana Profesa Ibrahim Makari da bagidaje gidadawa, na farko kenan. Na biyu kuma yayi magana a kan cewa lallai ilalla kamar Profesa Ibrahim Makari bai san darajar janibin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. To za mu tattauna akan wannan ma. Sannan ya yi magana akan cewa Profesa Ibrahim Makari kamar abin da ya faɗa yana goyon bayan Abdul Jabbar ne, kuma shi ba goyon bayan Abdul Jabbar yake yi ba, yana goyon bayan gaskiya ne, kuma magana ce ya yi wacce wannan maganan a ƙaddara ma kai Maɗatai ka ji wannan maganan daga bakin shi, bai kamata ka fito social media ka yi waɗannan maganganun ba. Jama'a dai kun ji abin da ya faɗa, to lalle kuma za mu maimai da martani yanzu. Magana ta farko, Kamar yadda ka ce wai wanda ake gani kamar shan mara'i hatar tasawuf ya shaƙi ƙanshin tasawuf kama ne ma. Har ka kalli Profesa Ibrahim Makari ka ce wai ana ganin ya shaƙi ainihin ƙanshin tasawuf, wanda tasawuf gidansu ne, ruwan shansu ne, abincinsu ne, har ma ka yi wannan magana. Wato kana nufin kenan ba wanda ya san tasawuf sai kai, ko? Ko babu wanda ya san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai kai? Billahi allazi la ilaha illa huwa, Madatai, Professor Ibrahim Makari ya fi ka daraja janabin manzon Allah. Ya fi ka daraja kadarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya fi ka hidima a janibin Annabi Muhammadu. Za mu zo nan. Insha Allah rabi zan bayyana ma da duniya haka, da kai da shi waye ya fi ɗaukan Annabi da daraja. Zan bayyana ma duniya kuma duniya za ta yi shaida. Duniya za ta yi shaida. Saboda haka ƴan uwa, bari in sanya muku bidiyo na biyu ku ji abin da yake faɗa. Daga nan insha Allah rabbi sai mu ɗaura akan sauran bayananmu da za mu ainihin gabatar da kuma raddi akan shi Abubakar Maɗatai. Bari in sa muku kuji.
To amma samu wani fasiki zindiki izo yana gaya Annabi Muhammadu magana dan an yanke hukuncin da shi ya kamata gare shi tuntuni. Kuma shi kenan sai wani wasu gidadawa su tashi suna magana, a'a, ai wannan siyasa aka yi. To siyasa an yi siyasa sai me? Duk siyasa da aka yi wadda za ta taimaki addinin Allah, ai abu ne wanda ake buƙata. Annabi yana faɗa cewa inna Allah la yubayyidu hadha ad-dina bir rajul al-fajir. Allah yana taimakon wannan addini da mutum wanda yake fajiri, ko mutum fajiri ne. Yanzu misali, tsayawar da wannan gwamna namu yayi, Gwamna Abdullahi Umar Ganduje, babu shakka ya cancanci musulmai su yi masa addu'a, kuma ya sha addu'a, kuma mu ma mune masa. Allah ya saka masa da alkhairi, biya bukatunsa. Babu shakka Ganduje ya ɓata wa mutane da yawa rai a cikin garin Kano, amma ya wanke zukatan al'umma da wannan hukunci da ya wa ɗan Tamori, ko in ce da wannan hukunci da ya tsaya har aka yi wa ɗan Tamori, don ba shi ya hukunci ba, alƙali ne ya hukunci. Allah ya saka masa da alkhairi, ya biya bukatunsa. Wato Ganduje, na sha maimaita mana, yanzu cire sarkin Kano da yi, Malam Muhammadu Sanusi, ai ya taɓa dirran mumini Batijjani. Duk Batijjani mun ji zafi, kuma duk zafin bai mu kai shi ba shi Sarki Sunusi. Tun da isa sauka daga wannan lokacin bai sake magana akan gwamnatin Ganduje ba. Amma ran da aka ce an yi an rufe makarantar Aljabar, an hana shi magana, sai da ya magana ya ce Allah ya saka wa Ganduje da alheri, abin da ya kyauta. Saboda me? Saboda Annabi Muhammadu ne a cikin zuciyar kowa. Amma a samu wasu gidadawa ba san ma me suke yi ba, suna wani guri can kuma suna magana cewa ai an ba a daidai ba, ba ai kaza ba, ba ai kaza ba. To ya kake so a yi? Ma'ana yanzu kun halatta a dinga gaya wa Annabi Muhammad irin wa'annan lafuzza. To muna faɗa, duk wanda ya goyi bayansa to shi ma zindiki ne dan uwansa, ko mai matsayinsa, ko wane ne shi. Dan mu ba ma ƙarshen kowa, ba wani mutum da yake zai samu a gaba ya ce ga yadda yake so mu yi, wallahi ba yi shi ba. Kuma Allah ka kiyaye mu, muna ƙarƙashin tutar Allah da manzon Allah. Jama'a mu sani, da yawa irin wannan al'amuran nakan ba wa mutane uzuri a wasu lokuta. Misali, mutum zai iya zama ya zama malami, malami ne shi, ya san arabiya, ya san hadisi, ya san fikihu, ya san waye, amma bai san janabin manzon Allah ba. Akwai su da yawa, malamai ne sun kai mutuƙa. Yanzu ta nake ba an samu wani ba yana cewa ba za a ce ya zagi annabi.
To alhamdulillah yan uwa, kun gani da idanunku kuma kun ji irin habaici da maganganu da ainihin Abubakar Maɗatai yake akan Profesa Ibrahim Makari. Kuma wallahi mu muna da itikadi Profesa Ibrahim Makari ba ya fito ya goyi bayan Abdul Jabbar ba ne, bai da alaka da Abdul Jabbar ta nesa ko kusa. Shi yana da alaka ne da faɗan gaskiya, kuma a matsayin shi na malamin addini, shehun musulunci, bai kamata a yi wani abu na kuskure kuma bai yi magana a kai ba. Domin manzo Allah ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, duk wanda ya ga abin ki ya canza shi da hannunsa. Fa in lam yastati fa bi lisanihi, in ba zai iya ba da halcinsa. Fa in lam yastati fa bi qalbi, in ba zai iya ba da zuciyarsa. Sai ya ce wa zalika adhaful iman, wannan shine raunin imani. Maganin Profesa Ibrahim Makari ba ta ma alaka da abin da aka yi ma Abdul Jabbar, tana alaka ne kawai da adalci. Me Profesa Ibrahim Makari ya faɗa cewa yayi da yawa daga cikin mutanen da ake danganta su da zindiƙanci ko a kashe su ana ganin sun yi zindiƙanci, da yawa ba akan zindiƙancin ake kashe su ba, siyasa ne. Kuma wannan abu ne wanda yake yayi magana ne bil umum akan abin da yake faruwa a duniya tun fil azal, tun asalin addinin musulunci hakan yana faruwa. To da yake jahilai sun yi yawa a duniya, sai suke ganin kamar Profesa Ibrahim Makari ya koma ya goyi bayan Abdul Jabbar ne, kuma ba haka ba ne.
Da saboda haka zan yi magana akan abubuwa guda tara, tsokaci akan kalamai guda tara wanda ainihin Abubakar Maɗatai kai magana a kansu. Zan yi tsokaci a kansu kuma in maka raddi a kansu. Na farko, ka danganta cewa Profesa Ibrahim Makari da Bagidaji, ka ce gidadawa. Na biyu kuma, ka ce waɗanda ba sa garinku, wanda ba sa garinku ba garinku suke ba, ƙabilanci ya shigo kenan. Ana maganar addini, babu zancen gari, su daina tsoma baki abin da ya shafa cikin garinku. To addini ba na garinku ba ne, addini na Allah ne. Dole in wani abu ya faru akan addini, dole za a yi magana akan shi ko a ina kake. Yawa, wannan kabilanci ne, kuma wannan ɗabi'a ce ta mushrikai, ɗabi'a ce ta kafirai, kabilanci ne. Allah tabaraka wa ta'ala ya hana. Abu na uku shine da kace wai abin takaici da lalacewa sai ka ji wani. To kana nufin cewa Professor Ibrahim Makari shine lalatacce ko me? Kaga wannan kalmar bai kamata ka furta ta a bakinka ba. Ibrahim Makari yana sama da kai nesa ba kusa ba, a ilimi, a ɗaukaka, a dukkan abin da Allah ke bayarwa yana sama da kai. Ya kamata ka yi magana maƙula lahu qawlan layyinan. In ma za ka yi nasiha ne, ka yi da magana mai daɗi. Ya kamata ka girmama wanda yake gaba da kai. To yadda baka girmama shi ba, Abubakar Maɗatai, wallahi ba za mu girmama ka ba. Haka za mu fito mu faɗa maka duk abubuwan da ainihin suka cancanta mu gaya maka na gaskiya, da kuma irin halcin da ka yi magana da irin wani halcin za mu mai maka. Abu na uku, ka ce wai ya zo ku zauna. Ai ba tsaranka ba ne, sai dai ka turo malamanka. Profesa Ibrahim Makari ba tsaranka ba ne, sai dai ka turo malamanka ku zo a zauna. Ba tsaranka ba ne. Yanzu yau mun yi taro, a wannan taron ka je ka ga ɗaliban Profesa Ibrahim Makari doktoci ne. Duk wani wanda ka sani a Kaduna daga shekara 10 zuwa yanzu zai yi karatu a jami'a ABU ko Zaria, to ɗaliban Profesa Ibrahim Makari suke koyar da shi. Ɗalibansa ne wallahi, doktoci da farfisoshi su ne ɗalibansa. To saboda haka sai dai ka turo malamanka, ba dai Profesa Ibrahim Makari ba. Abu na huɗu, ka ce baka ƙarƙashin kowa, baka ƙarƙashin, to waye ke ƙarƙashin waɗansu? Waye ke ƙarƙashin wasu wanda sai an tsara mai abin da zai faɗa? Babu wanda yake ƙarƙashin wani wanda sai an tsara mai abin da zai faɗa. Karatu ne in karatun kawo kana da shi, babu littafin da kai Abubakar Maɗatai zaka ɗaga ka karanta, ko ni mai ɓarota a ce ba zai iya karantar da wannan littafin ba, wallahi babu. Babu shi, ballantana Profesa Ibrahim. Kai littafin da zaka koyar da Abubakar Maɗatai a ce ni mai ɓarota ba zan iya buɗe an karantar da shi ba. In kuma akwai, ka faɗa littafin, ka aiko da littafin, ka faɗa littafin, zan buɗe in karanta kuma na fassara ma al'umma, ballantana Profesa Ibrahim Makari. Abu na biyar, ba ma neman komai a wurin kowa. To wa yake neman wani abu a wurinka? Kai ma ba ma neman komai a wurinka, mu ba ma neman komai a wurin kowa. Haka Profesa Ibrahim Makari baya neman komai a wurin kowa. Dan tun da ya samu wannan makamin baka taba ganin ya tashi ya tafi gidan wani dan siyasa ko gidan wani minista ko gidan wani gwamna neman wani abu, bai yi. Saboda ba malami ba ne wanda duniya ta dame shi. Mutum ne mai haƙuri, mutum ne mai kawaici, mutum ne mai sanin ya kamata, mutum ne mai ƙana'a, wadatuwar zuciya, wanda wallahi ina ga da kai ka samu wannan makamin da yanzu kana bin gidajen mutane kana neman saboda shuhura. Abu na shida shine girmama annabi. Billahi lazi la ilaha illa huwa, Abubakar Maɗatai, Profesa Ibrahim Makari ya fi ka girmama manzon Allah, ya fi ka sanin kadarin annabi. Shi da bai iya kama sunan manzon Allah. Ban taba ji Profesa Ibrahim Makari ya ce Muhammadu ba, ban taba ji ba, sai dai Sayyidina Rasulillahi, Sayyidina Rasulillahi. Haka yake girmama janibin annabi, kuma zan nuna ma duniya. Abu na tara shine zan yi magana akan littafin ka da ka rubuta, shine Awasimul Umma al-Muhammadiyya min al-Qawasim al-Wahabiyya, wanda satan basira da kai, wanda littafin ma sunan littafin ma sata kai. Baka iya ma sa ma littafi suna naka na kanka ba sai da ka sata a cikin wani littafi. Kuma zan nuna ma duniya, kuma abin da ke cikin littafin ka baki ɗaya photocopy kai, sata kai, baka da wani basira. Duk littafin nan baka da basira, na mutane ne ka sata ka harhaɗa kai littafin, ba basiran ka ba ne. Sunan littafin ma sata kai. Akwai asalin littafi mai wannan sunan, wanda an mai littafin ya wallafa littafin bayan hijiran manzala shekara 540 da wani abu, wanda kai kuma shekaran jiya nan kai naka sunan ka kwafe ka sa a littafin, ka ce kai littafin. Abubuwan ciki ma ba rubutun ka ba ne, ka kwafo a nan ne, ka sato a nan, ka kwafo a nan, shine ka haɗa kai littafin. Professor Ibrahim Makari ko zan ɗaga littafansa ƙwara biyu yanzu. Da abin da ke cikin littafin maganganun shi ne. Kai ko ba maganganun ka ba ne, maganganun waɗansu ka sa a ciki. Wa'annan su ne abubuwan da zan tattauna da su a kai insha Allahu Rabbi. Na farko, Abubakar Maɗatai, ka ce wa Profesa Ibrahim Makari ba gidaje. Ba da zai ka samu mutumin ɗan Kaduna, ɗan Kaduna asalin haifafen Zaria, wanda Allah ya saka ma Dr. Lawi ɗan Shehu Atiku, yau ko wata ɗaya bai yi ba da barin garin Kaduna, mun haɗu da shi A wani maulidi a kawo, maulidin Sheikh Ahmad Rufa'i, mun haɗu da shi, da kanshi yake faɗa, yake cewa garin Kaduna gari ne na ilimi. To duk inda ku akwai ilimi babu ƙauyanci a wurin, domin ilimi yakan sa ɗan ƙauye ya zama ɗan birni. To Dr. Lawi da kanshi yake faɗa a wurin maulidin alasifika, yake cewa wallahi su Kanawa sun sallama wa garin Kaduna, in dai maganin ilimi ne sun san an fi su. To ina za ka samu gidadanci a wurin mai ilimi? Zaria ta fi kowanne gari ilimi a arewacin Najeriya. Sannan a ɓangaren addini kenan, ɓangaren boko kuma sunan Kaduna ma Center of Learning. A center of learning, santan koyon karatu. Wanda in ana maganar ilimi na boko kuma kusan Kaduna ba baya ba. To ballantana ka kalla wanda in ana gadan ilimi, warisal ilima kabiran an kabirin, in ana gada ne ya gada ne kakanni da kakanni. Yanzu haka baban Profesa Ibrahim Makari, akwai wani babban malami a nan garin, Allah ya ji kanshi, na Wahabiyawa, ana kira shi Baban Tinene. In yi littafi, baban Profesa Ibrahim Makari sai ya duba littafin, gashi shi ma dakakken malamin fiqihu ne, amma sai ya daga littafi, sai ya kai mai ya duba littafin tukunna. In shi yake dubawa akwai gyararraki ya mai tukunna a buga littafin, saboda tsabagen sanin ilimi da kuma aiki da shi. To saboda haka zancen maganin gidadanci, ai kai ya kamata a duba, a duba shiganka, a duba kalamanka, a duba usulubinka na karatu. A nan za a gane waye ba gidaje tsakanin kai da Profesa Ibrahim Makari. Jama'a za su yi ainihin alƙalanci akan wannan. Sannan sai magana ta biyu, wanda ba garinmu yake ba ya daina sa baki abin da ya shafa garinmu. Sannan masu gari, ai maganan addini ba a zancen maganan gari. Addini na Allah ne, inna dina kulluhu lillah. Shi addini ga baki ɗaya na Allah ne. Kuma babu yadda za a yi magana ko a yi hukunci dole kana son Abubakar Maɗatai, abin da ka zartar kawai ko ba gaskiya ba ne sai an goyi bayan ka. Haka kake so? Dole sai ra'ayinka ya zama daidai da na kowa in kana ganin kai malami ne, balantana kai ɗalibin ɗalibin ɗalibi ne a cikin Tijjaniya. A kanan ma a cikin malaman Kano waye sanka? Waye kai? Waye kai a cikin malaman Kano da dole sai an yadda da fahimtar ka? Tsakanin malamai ma akan yi saɓani. Imamu Malik ya faɗa kaza, Imamu Shafi'i ya ce ba haka ba ne. Imamu Abu Hanifa ya faɗa kaza, Ahmad bin Hanbali ya ce ba haka ba ne. Kuma ba sa rigima tsakanin su, wani bai cin mutuncin wani. To saboda haka dole sai an yarda da fatawarka ko sai an yarda da fahimtanka? To ba dole ba ne wannan. Abu na gaba shine abin takaici da lalacewa. Wallahi wannan magana ba ta dace daga gare ka ba, ba ta dace daga gare ka ba ka danganta ta da ainihin Professor Ibrahim Makari da lalacewa. Ai ko ba za mu ga lalacewa ba wallahi, sai dai ci gaba a rayuwa. Ba lalacewa. Mutumin da ya riƙe Allah tsakanin shi da Allah, masoyin manzon Allah, ai babu lalacewa a tattare da shi. Wannan kalma bata dace daga gare ka ba, bata dace ba. Sannan sai abu na gaba, ka zo mu zauna. Wai za ka zauna da wa? Za ka zauna da Professor Ibrahim Makari? Wallahi ya maka nisa, ya yi maka nisa. Sai ka tattaro duka malamanka, duk malaman da suka koyar da kai ka tattaro su, sai ka kawo su, wataƙila su za su iya zama da shi. Duk da dai afuwan ba da malamanka nake ba, da kai nake, tunda malamanka za zama Tijjanawa ne kuma iyayenmu ne. Muna girmama Kano, muna girmama Kana. Mu ma nan da kake ganin mu jinin Kano ne, mu ma 'yan Kano ne, jinin Kano ne, don mahaifiyata 'yan garin malam ce kafin ciri, mu ma 'yan Kano ne. To amma kakan zo da ta'assubanci da kabilanci wadda addini kuma ya kora wannan. In ba jahili ba, ba mai ɗaukan addini da kabilanci, ba mai ɗaukan addini da kabilanci. Saboda haka lallai ilalla. Sannan ka ce ba ƙarƙashin kowa, muna so ka kawo mana wanda Profesa Ibrahim Makari yake ƙarƙashin shi, in banda shugabanci da aka bashi na limanci, wanda kuma ba shi ya zaɓa ba, shi ya kai kanshi ba, Allah ne ya zaɓe shi, Allah ne ya zaɓe shi. Saboda haka ya kamata a cire ta'assubanci, a cire baƙin ciki, sannan a cire ainihin hassada. Duk wannan ba komai ba ne illa hassada. Eh, hassada. Domin mun gane abin da ke cikin zuciyarka, Abubakar Maɗatai. Dama akwai wani abu a ɓoye, jira kake ƙis ta fito. Domin ni abin da yake faruwa da abin da ya faru, ai ina ganin bai kamata kai ka fito kai tsaye kai irin wannan maganganun ba, sai ka nemi namban shi ku yi magana, me fahimtan shi. In ma kana ganin a'a yayi wani abu ba daidai ba ne, sai ka ba da shawara. Amma baka zo social media kana surutu ba, to Professor Ibrahim Makari ba zai kula ka ba. So kake kula ka, kana neman shuhura, kana neman ɗaukaka, kana neman asanka, to ba zai tamka ka ba, ba zai tamka ka ba. Sai abu na gaba shine ba ma neman komai a wurin kowa, kazalika mu ba ma neman komai a wurinka. Ba abin da muke nema menene a wurinka. To magana ta ƙarshe shine maganar littafi. Maganar littafi, ga wannan littafin naka shine Awasimul Ummatil Muhammadiyyati min alqawasimul Wahabiyyati almusamma Aqda'ul Wahabiyya fi Haqqillahi wa Haqqi Rasulihi. A cikin sunan ƙasan nan ma ni zan maka gyara.
A wannan sunan ma zan iya maka gyara, Abubakar Maɗatai. Ga wannan littafin da ka rubuta ko, to billahi lazi la ilaha illa wa al'umma, duk abin da ke cikin littafin nan photocopy yayi, ba ƙoƙarin shi ba ne. Sunan littafin ma kun ga littafin, sunan littafin ma kun ga littafin da ya sata nan. Ga asalin littafin nan kun gan shi, sunan littafin kwafi yayi. Ba littafin ka ba ne Abubakar, sunan ma sata kai Abubakar Maɗatai. Kun gani al'umma, ku gani. Sunan littafin ma sata yayi, kwafi yayi, wallahi ba littafin shi ba ne. Sunan ma gashi. Asalin mai wannan littafin, wanda ya wannan littafin shine Alƙadi Alfaqihu Abubakar bin Muhammad, an gane ko, bin Arabi Almaliki, wanda ya rasu bayan hijirar manzon Allah shekara 543 daidai yi wafati. Shi ko wannan littafin gashi kwana-kwana nan aka yi shi, yayi nisa dai a ce shekara 3 ko 4 ko 5 ko. To kaga sunan ma kwafaye a wani littafi, gashi kun gan shi, gashi Al-Awasim min Al-Qawasim, kun gani, gashi sunan littafin ma sunan wani ne ya kwafa, bai da basirar da zai yi littafi ya sa mai suna. Gashi kallon ka muke yi ba. Ko da na mallake littafin nan, na mallaka ne dama in ga mustawanka, irin wannan surutun da kake na ga sai na ga ashe kuma duk abin da ke cikin littafin nan kwafi yayi, abubuwa ne kawai ciro su a cikin littattafan mutane ya zo ya haɗa, ba basirar shi bace, kwafi ne yayi. To saboda hakan nan wallahi Abubakar Maɗatai, ka san abin da zaka faɗa. Idan ka girmama na sama da kai, za mu girmama ka. In baka girmama na sama da kai, wallahi mu ba za mu girmama ka ba. Sannan wannan littafi da kuke gani babu komai a cikin shi sai zagi, sai zage zage. Ya zagi Ibnu Taymiyya, ya zagi Abdul Wahhab, ya zagi Albani. To irin littafin naka kenan, zage zage. To bari mu ɗauko littafan shi kuma Professor Ibrahim Maqari mu je a cikin su. A nan ne za mu iya gane waye yake girmama manzon Allah a ciki, waye ya damu da lamarin manzon Allah, waye kuma ya damu da lamarin shuhura da lamarin duniya. Shi nashi littafi raddi ne, zagin mutane. Gashi ga wannan littafin, yau ɗin nan aka yi launching littafin nan a nan garin Kaduna. Yau ɗin nan kun gan shi, kun gan shi, gashi nan sunan littafin ma Adabul Ummati Ma'al Janibin Nabawi Al-Azim, ladabin al'umma tare da ɓangaren Annabi Muhammadu mai girma. Ma'ana littafin yana koyar da ka zama mai ladabi ga ɓangaren manzon Allah. To dan Allah, da wanda ya littafi yana zagin mutane, gashi yana zagin mutane, da wanda ya littafi yana ainihin nuna ladabi ga janibin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanne ne ya fi zama masoyin annabi? To bari mu karanta muku. Sannan ga wannan littafin Sha'iru Rasulillahi, Sha'iru Rasulillahi, gashi shi ma na Professor Ibrahim Makarni. To bari mu ji abin da ke cikin wa'innan littattafai guda biyu. Na farko gashi littafin shi Abubakar Maɗatai. Ya kamata mu ɗan karanta wani abu daga ciki kan mutane sai to ai shi ban karanta wani abu da ke cikin ainihin littafinsa ba, kada ce ban yi mai asalin adalci ba, ko ba haka ba? To za mu ji ba abin da yake magana akai, sai ya ɗauko abubuwa a cikin littattafan mutane ya zo ya harhaɗa. Idan ya harhaɗa sai a riƙa ganin kaman ko nashi. Duk abin da ke cikin littafin nan photocopy ne, photocopy ne Abubakar Maɗatai, photocopy ne ya zo ya haɗa a cikin littattafansa. Yawwa, ya ɗauko an Anasin. Yauwa, bari ku ji abin da yake faɗa a cikin littafinsa, shafi na 28. Wai lamma hajjatu baitallahi am, lokacin da ne hajjin ɗakin Allah shekara ta 1425, wazurtu Rasulallahi, na ziyarci manzo Allah, fi marqadihi, a makwancinsa. Walan man tahaitu mina ziyara, in ji Abubakar Maɗatai, yayin da na gama ziyara almubaraka mai albarka, zahabtu ilal maktaba, sai na tafi wurin da ake tara littattafai, inda ake aje littattafai, dakilal masjid, a cikin masallaci, au jiwaral masjid, ko kuma gefen masallaci. Fada kala rajulun sudani, sai wani mutumin ya shigo Sudan, dan Sudan baki, qa'atal maktaba, ya shigo tsakiyan wannan inda ake tara ake aje littattafai. Wada laba minal murid, sai ya nemi wani muridi an yaba hasalahu kitaban, ya bincika masa wani littafi a cikin ainihin wannan maktaba. Fasa'alahu muridu, sai muridin ya tambaye shi, masmul kitab, mai sunan littafin? Faqala lahu, sai ce masa ismuhu manhaju Ibn Taymiyya, sunan shi Manhaju Ibn Taymiyya.
Wataƙila yana nufin ya ce Minhaju Ibn Taymiyyah, sai aka rubuta Manhaju Ibn Taymiyyah. Wataƙila Minhaju Ibn Taymiyyah, sai aka rubuta Manhaju Ibn Taymiyyah fi takfir, ko Manhaju Ibn Taymiyyah, manhajin Ibn Taymiyyah fi takfir, a cikin kafirtawa. Kaji shi bayanin shi, littafin shi akan Wahabiya ya ƙare. Akan mene? Wahabiya. Faqala lahul murid, sai muridin ya ce, sahih ismal kitab, ka inganta sunan littafin, awwalan, da farko, qabla an abhatha, kamun in bincika. Faqala, sai ce, al ismu hakaza, ai sunan littafin haka ne. Faraddada lahul muridu, sai wannan muridi ya ƙara maimaitawa, an yi sahiha ismal kitab, ya ce ka inganta sunan littafin tukunna, bi qaulihi ga labudda an taqula, ba makawa sai dai ka ce shaikal islam, sai ka ce shaikul islam. Fada hika sudani, sai wannan ba sudani sai dariya, wadda hiktu ana, sai Abubakar Maɗatai ce ni ma sai ne dariya ma'ahu, tare da shi. Wa qultu, sai nace, ajaban, abin mamaki, unzir kaifa ya ci tahiduna, ka duba yadda suke ƙoƙari fi ta'azim Ibn Taymiyya, wurin girmama Ibn Taymiyya, ma annahum yazkuruna ismar rasuli mujarradan, duk da su suna ambatan sunan manzon Allah a tsaraice. Walau sami'u min unasin yaquluna sayyidana, da za su ji wasu mutane suna cewa sayyidina, laqalu inna hadha, za ka ji suna cewa in haza, wannan ba komai ba ne, inna haula, wa'annan, imma mushrikuna, ko mushrikai, wa imma ahlul biɗa, ko kuma ma'abota biɗa. To kaga shi wannan din shi ya ƙare ne a menene? A raddi. Kaga shi nashi ya ƙare a mi? A raddi. To bari ka ji Maulana Professor Ibrahim Makari, janibin inda yake girma sayyidina Rasulullahi. A cikin wannan littafi, idan ka duba shafi na 9 daidai, ya buɗe wani babi sunan shi at-ta'addubu fi janibin nabawi, ladabi a janibin manzon Allah. Sai ya ce ma ahsana ta'addub, me yafi ainihin ladabi kyawu, fi zalikal janibil azim, a wannan janibi na manzon Allah mai girma, mimma yalzumul muslima, wanda yake lizimtan musulmi, tajaha sayyidina, ɓangaren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alhabib, wanda yake masoyi, min ihtiramin, ta hanyar girmama annabi, wa taqdirin, da kaddara annabi, wa da'atin, da biyayya, wattiba'i, da kuma bin manzon Allah, wa gairi zalika, da wani wannan, min ihtirazin, na ainihin kiyayewa, amma ya tanaqadu al'adab, wanda zai rinka tauye ainihin ladabi, bihi, ga shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, min ayyi mukhalafa, daga dukkan abin da zai rinka saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya kawo aya: falyahzar allazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Lalle su ji tsoro masu saba ma al'amarin manzon Allah, ko dai fitina ta same su, ko kuma azaba mai raɗaɗi ya same su. To sai Professor Ibrahim Makari ce farasul adabi, lalle tsololuwan ladabi, ma'ahu, tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine kamalu taslimi lahu, shine cikan sallama wa manzon Allah, wali inqiyad li amri, da kuma jawuyuwa zuwa ga al'amarin manzon Allah. Annabi ya ce abu kaza, aikata. Wa talaqqi ma sahha anhu bil qabul, kuma mutum ya ansa abin da ya inganta daga manzon Allah da amsa na gaske. Hadisi ne aka ce daga manzon Allah, ansa kuma ka aikata. Wa tasdiq, da kuma gaskatawa. Sannan idan ka duba a cikin wannan littafi, shafi na 11 daidai, zaka ji inda Profesa Ibrahim Makari yake girmama janibin annabi. Yace wa min jamali ta'addub, yana daga kyawun ladabi, wa ta'azim, da girmamawa, fi janibihi annabawiyya, a cikin fi janibihin nabawi, a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai ayatun, ayoyi, min zikril hakim, wanda aka samu na Alqur'ani mai girma. Wa min zalika, daga cikin wannan, qauluhu ta'ala, faɗan Allah, yayi wallazina amanu la taqulu ra'ina, ya ku masu imani, kada ku faɗa ra'ina, kada ku ce manzon Allah ra'ina, wa qulu unzurna, ku ce unzurna, wasma'u, ku ce wasma'u, wajil kafirin azabun alim. Wanda kamun kai wannan maganar, kai Abubakar Maɗatai, Professor Ibrahim Makari har ya rubuta littafi akan haka. Shi har ya rubuta littafi kamun ka zo kai wannan maganar. Wannan maganar naka kwata kwata yaushe ya fita? Yaushe ya fita duniya? To shi ko har ya rubuta littafi saboda girmamawa ga manzon Allah. Wannan kalma kalma ce da mushrikai da Yahudawa suke faɗanta, kalma ce mai ma'ana biyu, takan ɗauki ma'anan saurara min, takan ɗauki ma'anan zagi. To shine Maulana Professor Ibrahim Makari ya ce fa kalmatu ra'ina, kalmar ra'ina, kalimatun kanat yahudu taquluha, kalma ce da Yahudawa suke faɗa istihza'an, saboda izgini, minhum bir rasuli, daga gare su wanda suke wa manzan Allah al'azam mai girma. Au ko kuma hiya kalimatun yaqulu hal ansar, ko kuma kalma ce da mutanen Madina suke faɗanta fil jahiliya, a zamanin jahiliya, al ikhtilafil ulama, a bisa sabanin malamai. Fanaha rabbuna subhana, Sai Allah madaukakin sarki ya hana min an yukhatiba bihi nabiyahu sallallahu alaihi wasallam, kowa yayi magana da manzon Allah da wannan kalmar, lima tashtamilu alaihi kalima, saboda abin da kalmar ta ɗauka min ma'ana yaini, daga ma'ana guda biyu, la yaliqani bi janibi habibihi karim, wanda ba sa dacewa ga janibin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, azka salat wa atammu taslim, salati da cikakken aminci ya tabbata a gare shi. Sai Professor Ibrahim Makari ce al-awwal, kalma ta farko, ra'ina bi ma'ana ihfazna, Allah ka kiyaye mu, wa nahfazuka, mu mu kiyaye ka, warqibna, Allah ka kula da mu, wa nuraqibuka, mu mu kula da kai, kama yaquluna, kamar yadda Laraba suke cewa ra'akallah, Allah ya kiyaye ka, ai hafizakallah, ai Allah ya kiyaye ka. Asani, ma'ana na biyu, ra'ina, kalmar ra'ina ai sami'aka, ai ya ji ka, bi ma'ana faraga lana sam'uk, an gane ko? Sam'uk shine jinka ya ƙare a gare mu, an gane ko? Shine ko kuma a'a, ɗan dakata, ra'ina, ka dakata mana, an gane ko? Ba wai shine kaɗan jinkirta mana. To wannan kalma kamar yadda ta zo a Ƙur'ani, in kana magana a dakatar da kai, an gane ko? To sai Allah tabaraka ta'ala ce a daina amfani da ita ga janibin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To shine Professor Ibrahim Makari ya ce amma ma'ananta na biyu, wanda ya ɗauki ma'anan zagi, la yaliqu, bai dace ba, bi janibin rasulil a'azam, ga janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka duba shafi na 12 zaka je yana shafa fil ayatul karima, a cikin wannan aya mai karamci, taudihun, akwai bayyanawa, lima yanbagi an yasira alaihi almu'minun, ga abin da ya dace ga mu'minai su tafi akai, min al-adabi, na ladabi, warrafi'i, da kuma ainihin tafiya da tausasawa, ma'ar rasuli, tare da manzala sallallahu alaihi wasallam, fi kulli ahwalihim, a dukkan halayensu, wa jami'i umurihim, da dukkan al'amuransu, allati tajma'uhum bihi, wanda take hada su a cikinsa, limalahu alaihim min alhuquqi, na abin da yake a kansu na daga haƙoƙa, wal wajibati, da kuma abin da suke na wajibi, wa ta'azim, da girmamawa, wa tauqir, da kambamawa. Fa wasafa rabbuna as-sahabata, manzo Allah ya siffanta sahabbai alkiramu, masu karamci, bi sifatil iman, da siffa ta imani, lima tusifu bihi, saboda abin da aka siffanta su, min husnil adabi, saboda kyawun lafazi na ladabi, fi janibi sayyidina al-habib, a ɓangaren shugabanmu, masoyinmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ta hanyar girmamawa. To wannan shine littafin Professor Ibrahim Makari wanda yayi akan girmamawa ga janibin manzon Allah. Ya yi shi ne wannan littafin. Kai magana kai, kaga ashe kai magana ga shi littafi yayi mai har ya buga, kaga ya riga ka. To saboda haka ya kamata a sassaita lafazi lallai. Abubakar Maɗatai, abin da kai baka kyauta ba. Wannan dalili kenan da yasa muka fito muwa muka miyan maka da martani. Wa in uttum udna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.